بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Zan fara da taya mu murnan zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta, manzon rahama Muhammadu Mustapha sallallahu alaihi wa alihi, wanda aka haifa a rana mai kamar ta yau, 17 ga watan Rabi'ul Awwal, a shekaru 53 kafin hijira. Yau muna hijira 1447. Kaga kenan yau da haihuwansa shekara 1500 daidai wa daidai kenan. To kuma har wala wannan rana ta dace da ranar haihuwan jikansa Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi, shi ma sai ta zama ranar 17 ga Rabiul Awwal, wanda ya kara ma ranar ɗaukaka. To mun saba a shekarun, ba wasu shekaru can, tun ma tis'inoni, dan iya cewa tun kafin 'yan tawayya su tafi, a tun kamar tun 93, 92 ma, ina jin da 91 ma, ko da ɗaya ko da biyu, ko ma in ce 90 daidai, da 90 daidai. Ana halarci makon haɗin kai, ana na ci gaba da halarta ma duk shekara har zuwa lokacin da 93, lokacin da shi sai da Khamenei ya kirkiro Majma'a Taqrib Bainar Mazahib, sai kuma ya sa waɗansu, ya sa malamai guda 20, ya kace 22 ko kuma in ce 21 ne, 21 da wani mutum, sunan wani mutumin El-Zakzaky. To sai sa su ne a cikin majalisar ala na wannan Majma'a Taqrib Bainar Mazahib. To sai kuma aka yi majalis ɗin ama wanda kowa na iya halarta, akan suna da yawa su ma. To dai a wannan shekarar, tun lokacin ya fara da Ayatollah Wa'iz Zade, shine sakatare da Amin al'amuran na farko. To daga baya aka yi dan an riƙa sassauyawa, a kamar lokaci aka a lokaci guda aka yi Majma'a Alami da Ahlul Bait, aka sa Sheikh Taskhiri shine shugabanta. Daga baya kuma sai aka dawo da Sheikh Taskhiri Majma'a Taqrib, sannan kuma aka hakan dai aka har zuwa yanzu dai, da yanzu a Majma'a Taqrib na hannun Dr. Hamid Shahriyari ne, wanda shine Amin al'am ɗinta. To wannan kuma shi taron da ranar haɗin kai na kasance naka halarta a tis'inoni. To sai a shekarun da aka shiga 2000 ɗin nan, sai muka fara makon haɗin kai mu ma a gida. To sai zama na daina zuwa, saboda makon haɗin kan da muke a gida gaskiya yana da muhimmanci sosai, don ya zama sanadiyan istifsari da ganewa mutane da yawa. Wasu sun istifsari, wasu kuma akalla da ya kawar da shingen ƙarfe ɗin nan da aka gina tsakanin al'ummar musulmi, musamman a ce a tsakanin abin da ake suke ce ma Shi'a. Suka ta ka zama yadda wa'insu da suka ɗauki Shi'an suna ta faɗin miyagun abubuwa ne. Dan ka tambaye su me Shi'a, za ka ji abubuwa daban-daban. An ka ce inda za ka je Najeriya ka sami mutane kamar 10, ka ce me Shi'a, wannan ya ansa maka, wannan ma ka tambaye shi daban, me Shi'a, to ba mamaki ka sami amsa 10, kowa ya amsan shi daban, don bai san me Shi'an ba. Yana shi ma yana ji ana faɗa ne. Wani zai ce maka zagin sahabbai ne, zai ce maka a wannan ai su ne yan gwagwarmaya, wannan sai ce su ne wanda ba su jin tsoron mutuwa, wani sai ce maka ai su wannan yan takife ne. Ga su nan kowa zai faɗi abin da ya fi fahimta ne. To shi kenan, wannan taron da muke ya sa mutane sun fara fahimtan abu, ana kusanto juna, a kawar da irin waɗannan shingen ƙarfe da aka kafa a kwakwale. Ba shinge ne na ƙarfe ba, ba shi da wujudi a hissi, yana da wujudi ne khayali, don a kwakwalwar mutane ne. Katangan tafin ƙarfe ma ƙarfe.
Saboda an sa wani shamaki ya shiga tsakanin ku da wasu, kuna kallon su a su wani abu ne daban. Har ma ta kai wasu masu kan ce wani addini ne ma daban, ko ma su fidda su a da'irar musulunci gaba ɗaya. To wannan katanga suka yi, amma ba hissi wanda ake kwankwasawa a ji shi ba, amma ya fi wanda ya fi hissi ƙarfi, don shi hissi ma kila a fasa shi, amma wannan na ƙwaƙwalwa ɗin na in ya zauna cire shi na da wahala. Domin idan kana bukatan ka kai mutum mustawan ya fahimci abu, to sai ka kwashe masa abin da muke kira da Ingilishi intellectual rubbish. Wato yana da jujin mai zan ce mashi na ilimi, juji yana da jujin ilimi, an zuba masa abubuwa da dama a kwakwalwan su, mataccen kadangare ne da na bacaccen kwado da na bera da kyankyaso, duk an zuzzuba a kwakwalon, an ce masa shine gaskiya. An ka ma'ana an kawo hululu karerai an zuba masa a kwakwalwansa, an ce su ne gaskiya. To yanzu in kana so ka sanar da shi gaskiya, me za ka yi da farko? Ka gaya masa gaskiyan ya gane? Sai ka kwashe wannan jujin na ƙarairayi ɗin tukuna, ka fitar a kwakwalwar shi ka watsar, sannan ka fara zuba masa sababbi. In ba ka ba, in ka dankara sabon ilimi a jujin da yake da shi, me zai faru? Zai cakuɗe ne. Kuma abin da kamar kenan, mutum yana neman ya fahimci abu, sai ya je da jujinsa a ƙwaƙwalwa ba kwashe ba. In aka zuba masa gaskiyan, sai ya narke a ciki ya haɗu, sai ka ga ya yamutse tsakanin ƙarya da gaskiya, sai ka ga maimakon ya fahimta ma ba fahimta zai yi ba. Sai an kwashe masa waɗannan abubuwan da ake gaya masa, ana nuna ya fahimci ba gaskiya ba ne tukuna. Wani lokaci ba sai ka yi magana ba, da aiki ma mutum zai iya ganewa. Saboda in an ce masa mutanen nan, misali a ce mutanen ba su sallah, kun san yana da cikin suka faɗa, suka faɗa suna cewa ba su sallah. Nu ba mamaki Amirul Mu'minin fa a Sham sun ce ba ya sallah. Har lokacin da aka ce aka kashe shi, sai aka ce ina aka kashe, sai aka ce wai yana hanya ne da shi masallaci. Suka ce ya fara sallah ne Shama, wai Amirul Mu'minin ake cewa wai ba ya sallah. Wai ya zubillah, wannan irin magana har ina. To kar kai mamaki in ya zama aka ce mabiyansa yanzu aka ce ai ba su sallah, to sun hadda cewa ba su sallah ko kuma ga su nan ga su nan. To in mace mai kadda an ce maka mutum baya sallah, sai ka zo kusa da shi sai ka ga yana sallah, yanzu mene za ka ce? Sai an gaya maka yana sallah tun da ka gani da idonka. Har kuma muna magana da wani a mana a kurkun Fatakon ne, sai nake sai ya ce masa to ai shi Allah ta'ala manzansa ya aiko da addini. Sai na ga man wani irin kallo, ina mashi gaya masa wa'insu abubuwa ne da mutane suka ɗauka addini ne, alhali a manzo Allah bai zo da su ba. Sai ce to ai shi Allah manzansa ya aiko da addini, Muhammadu manzansa ya aiko da addini, shine addini. To yadda ya yi min wani irin kallo, kuma kanal ne a soja, kanal ne, ya wani irin wani iri ya yi wani kallo wani iri. Sai daga baya ce ma ka san an ce mana ku ba ku yarda da annabi ba? Shi o'o aiki ba ka da daɗi, bai ko ba yarda da annabi ba, kai wannan irin al'amari. To shikenan dai ina ga muku wannan dai sai zama na wannan tarukan namu na makon haɗin kai da ake gayyatar mutane daga Najeriya da makwabtanta, musamman Nijar da Kamaru da ma Chadi, mutane suna zuwa. Kuma alhamdulillah an ya sami natija da yawa. An sami kamar an aka zaro Sheikh Lazar, kuna da labarin sa ne, a irin wannan makon haɗin kai ne ya fara zuwa, shi ma ya kwaso waɗansu malamai. Akwai wani Sheikh Musa, shi ma daga Duwala, shi ma haka ne, yanzu ma dai ya tsufa sosai, ba ma zai iya zuwa ko ina ba, amma dai shi ma taka nan ya zo da waɗansu mutane da yawa haka nan aka same su. To taka nan fahimta ta zo, su kuma suka dinga yaɗa fahimta ɗin a wuraren da suka fito. To sai na ga cewa halartar makon haɗin kai a nan gara na je na can, sai ba na zuwa, an fahimta ai. Sai zama nadira ne nake zuwa, sai ba na zuwa ma samsam har bayan waƙiya ɗin kullum kowace shekara kuma sai sun kira ni, saboda ni in memba ne na majalisar ala. Duk a lokacin kuma ana mitin ɗin majalisar ala ɗin, amma ni ina ganin na fi ganin muhimmancin in zauna a gida a yi makon haɗin kai da ni fiye da in zauna. To amma wannan karon ba 'yan shekaru na ma duk sun gayyace ni na bana, sun ce to kada mutane su ce dama ni ba na zuwa. Dun ba ranar ma magana ta ranar Maulidi a Abuja da yan uwana ce an gayyace ni makon haɗin kai, amma ban je ba saboda ina ganin duk in za a samu maganar su ne ran da ne maganar su a daidai wannan rana. Wannan karon dai sai dai na zo, kuma dai alhamdulillah dai An yi tarurruka, har ma an yi taron majalisar ala ɗin. Ɗazun ma muka gama taron na majalisar ala ɗin. To dama amma na halarci taron majalisar ala, ba a haɗa shi da makon haɗin kai ba, ba a rawan an yi shi a watan Shawwal ne a Baghdad. To na halarci wannan. To shi dama ainihin shi ma taron haɗin kai ne aka yi, amma ba a lokacin maulidi ba, a watan Shawwal aka yi. To sannan sai kuma wannan karan dai na halarci wannan. To da a ce ina gida ne da yanzu wannan maganan zan yi magana ne da 'yan uwa hulululu a ranar maulidi, amma dai na ɗan yi masu bidiyo ɗan ƙarami shekaran jiya, ina jin kuma yau bayan an gama taron za a nuna, kuma mun ce ma ana iya saki a midiya kowa ma ya gani. To khulasan abin da muke cewa a daidai wannan lokaci shine a fahimci wani abu guda. Shi manzon nan sallallahu alaihi wa alihi shi ya zo da saƙon nan, shi an aiko shi da saƙo ne, kuma shi ba aikinsa ne kawai ya ce muku ga saƙonku ba, ba ya zo ne ya miƙa muku mutane ya ce muku ga saƙonku ba ya tafi abin shi. A'a, shi an riƙa sassaukar mishi da bayanin saƙon ne a hankali a hankali har ya kammala. Yan ana saukarwa yana aikatawa, yana koyar da mutane akan aikatawa. Saboda haka shi ne alami na wannan saƙon, shi ne na ce da alami za a gani ramzi, wato shi ne ainihin da shi da saƙon kusan ba ma kusa, gaskiya magana abu guda ne. Da manzo Allah da saƙon abubuwa biyu ne ko abu ɗaya? Abu ɗaya ne. Don haka ne ma a wajenmu in mutum ya tauye darajar annabi, ko yaya ne ya tauye darajar annabi, to a wurinmu ba ya tauye darajar addini da miƙidarin wannan tauyewan ba ne, a'a, ya rusa addini ne ma gaba ɗaya. Da zaran an tauye darajar annabi, kusa abin da kai an rusa addini ne. Kuma za ku maƙiya addinin gaskiyar magana kullum sukan yi suka ne kan al'amuran annabi. In suka soki annabi suna rusa addini ne. Zan ba ku misali kamar wa'insu abin da sukan ƙoƙari su nuna kamar shi mutum ne kamar kowa, mutum ne adi kamar kowane irin mutum, har ma suna jawaza masa kuskure da mantuwa. Har aka ce to ai shi da nasi alƙur'ani ma yantiqu anil hawa inna ma huwa inna huwa wahyun yuha, sai ce wai alƙur'ani ba, amma a wa'in wuraren yana iya wai ya zuba. Kaga in aka ce alƙur'ani ma yantiqu anil hawa a alƙur'ani kawai, kaga in yana sauran karamansa kuma yana sun je wa za musu mene? Ku gaya min, nudugi da hawa kenan ko? Eh mana, in suka ce alƙur'ani ne kawai ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sai suka ce maka ai alƙur'ani ake nufi. Sai mu ce to in ko mai yin magana ba da alƙur'ani ba fa, kamar ya umarni ko ya hani, shi kuma menene? Shi yana iya zama hawa? Ba zai zama hawa ba. Shi ma duk shi ma saƙon ne. Don haka shi kan kansa shi manzo Allah shi ma saƙon ne. Saboda haka shi ne aka aje a matsayin samfurin da za a kwafa. Wato ba za ka zama daidai da shi ba, amma za ka koyi da shi ne. Allah ta'ala ya ce wa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan misali ga manzo Allah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wannan ko ga wanda ke kaunan lahira, Allah da ranar lahira, shine manzo ya zama abin koyi dinsa. Don haka duk abin da ya shafi manzo Allah ko menene to yana da daraja, don ya alamta annabi din ne. Shekarun nan mun daina ma magana dangane da mutanen da sukan ta sukan maulidi, har mukan ce to in wannan watan ya kama mu dai kama a gida watan sukan ta surutu, to dai mukan ce ku mamanta da su, ku yi maulidin kawai. Na'am, sukan ta in suna sukan maulidin sun tashi a ainihin shi ma'anan maulidin, sukan soki wa'yansu abubuwa ne wanda ake yi a lokacin bukukuwan wanda ba su dace ba. Sai mu ce to masu to haka da idan aka yi wa'yansu abubuwa da ba su dace ba a bikin maulidi, muna tambaya wannan shine maulidi? Tambaya. Shi sai a ce wannan kuskure ne a tsawon a maulidi ko ba a maulidi ba. Misali sukan ce ana cakuɗa maza da mata. Jayyid, cakuɗa maza da mata idan ko a biki ne ya halatta ne? Ko bikin aure ne ya halatta? Bayan da ya halatta, saboda haka bai halatta a ko ina ba, ballanta na ya halatta a maulidi.
Suna cewa ana raye-raye, wani in su raye-raye, wai mata su yi rawa, maza su kalla. In haka ne, in mata suka yi rawa maza suka kalla, amma ba a maulidi ba, ya yi daidai? Ko a ranar sallah karama ko a ranar sallah babba, ya yi daidai? Ko a bikin ɗaurin aure, ya yi daidai? To haka gani, saboda haka abin in wa'in suka shigo da abin da suke munkarai a cikin abu, to ba shine wannan ainihin abin ba. An fahimta yi? Da misali wani mahaukaci zai shiga masallaci sai ya tsuguna. To yanzu masallacin sunansa toilet? Ina fahimta, ba yana a masallacinsa ba. To me ya kamata a yi? A rubuta masallacin ko a cire ƙazantar? Yawwa, sai ka saboda haka in ka ga wani abin da bai dace ba, sai ka ce wannan a daina yi. Ba amma ba shine maulidi ba. In ka lura, su sukan da suke sai su soki abin da yake ba shine maulidi ba. Shi maulidi mai ma'anansa nuna murna. To idan aka nuna murna, dole a nuna shi da abin da yake halas, ba abin da yake haram ba. To idan wasu ka nuna murnan da abin da yake haram, me ya kamata a ce musu? Wannan haram ne, kar a yi. Amma ba a ce shi ne maulidi ba. Don wasu masu kan sai su kowa suna sukan abubuwan da akan yi wanda ba su dace ba, su ce su ne maulidi. Ka gane? To suka sa sukan ce ba wato ai inda maulidi ibada ne, to me yasa ba a faɗi me za a yi ba? Ai ranar sallah an ce a fita a je masallaci a yi sallah, a je a dawo. Sai mu ce musu jayi da ake fita a je masallacin idi a je a dawo, ba kukan ga ana in an dawo nan ana wa'insu abubuwa ba? Ba kukan ga 'yan bori ba? Ba kukan ga 'yan wasa da maciji ba? Kukan ga 'yan tauri ba? Ba sukan yi wasa har su kisan kai ba da sallah? Ana yin haka nan, su yi wasa da takobi har su cire ma mutum yatsa ko su cire ko su kashe shi ba. Ba su kan yi haka nan ba a bikin sallah? Ina tambaya ne a ƙasan wasu. To shine sallah? An ce a yi wannan ne? To amma kaga suna yi. In za su dawo daga masallacin idin, daga nan za a dawo a jefa da a min sukuwan sallah. Za ka ga abubuwa daban-daban, takalidan yan bori ne, miyagun abubuwa duk za ka ga an nuna, amma ba su ne sallah ba. Amma ana yi, amma ba su ne sallah ba. Kamata in za ma kana da suka, sai ka ce to wannan ba shi daga cikin abin da aka ce a yi. Amma ba laifi a hau doki a yi jahi, wannan ba laifi da shi. A sake kayayyaki masu kyau a nuna murna, ba laifi da shi. Amma waɗansu abubuwan da ake yi wanda suka saba ma shari'a, su bai kamata a yi su ba, da sallah ko ba da sallah ba, amma ba su ne sallah ba. An fahimta ai. To in ka ce mana to ai shi me aka ce ai a maulidi, sai mu ce in baka sani ba, mu muna da masurai. Akwai sallah, akwai ziyarori, akwai addu'o'i, kuma akwai ladadakin da ake samu. Akwai, in ka duba masu, za ka ga ladan yin azumi ranar 17 ga watan Rabiul Awwal, za ka ga yana kankar zunubai na shekaru masu yawa, kuma yana ba da ɗaukaka daraja mai yawa. Za ka gan shi a masuri mu a wajenmu. In ba shi a wajen ku, yana shi a mu a wurin mu akwai. Sannan kuma za ka ga akwai wata sallah da ake yi, amma ba a ce ana jam'inta ba, kowa zai yi nasa ne. Sannan za ka akwai wasu ziyarori, akwai ziyaran manzo Allah, akwai ziyaran Amirul Mu'minin ranar milad. Wannan za a yin shi a jam'i ko kuma a ɗaiɗaiku. Sannan kuma za ka akwai wasu addu'o'i wanda mutane suna yi ɗaiɗaiku, suna iya haɗuwa kuma su yi. To sannan kuma ana iya haɗuwa a yi abinci mai kyau a ci, a nishaɗantar da mutane, a faranta musu rai da duk abin da yake ba haramun ba. To shi ne wannan ya nuna alamar mene? Nuna murna. Saboda mene? Rana aka haifi fiyayyen halitta, saboda zuwansa ne ya zama sanadiyan tsiranmu. Da bai zo ba, zai zo da saƙon ne? Kaga shi da zuwansa, kaga samuwansa na da muhimmanci, da aka yi shi yana da muhimmanci. Saboda mene? Shi ya zo da saƙo. To kuma in ma a wajen waɗansu mutane ba mu damu ba ma, ko da su surutu da duk za su yi, sai mu ce musu mu a wurinmu ma'asuri ne a wurinmu. An fahimta? Mu muna da ruwaya ne. Ba mu ce lalai ku yarda da ruwayan ba, amma mu muna da shi, muna da ruwayoyi. Zan ce muna da ruwayoyi da suka nuna mana ibada ne kuma ga yadda ake yi. Yawa Allah ba shi ya zama ku ce ba ku yarda ba, sai mu ce masha Allah, dama mashayan mu daban ne, inda muke ɗebowa daban ne, ko inda kuke ɗebowa daban ne. Ko inda kuke ɗebowa, kuna ɗebowa ne daga ma'un munkadir, mu kuma muna ɗebowa daga ma'un safi. Saboda haka akwai bambanci tsakaninmu. Mu daga gidan iyalan annabi muka ɗebowa, ko kuma kuna ɗebowa daga Da 'yan kasuwa da 'yan duk kowa ma dai, kowa ma dai kuna ɗebowa daga wajensu. Saboda haka muna iya samun bambanci. Yawa, mu daga gidan annabta muka samu. Saboda haka ba mu ce lalai kai ka yadda ba. In ma ka ce baka yadda ba, sai mu ce ruwanka. Amma in muna yin abin mu, mun san abin da muke. To wannan mu a wurin mu duk abin da ya shafi manzon Allah, ainihin girmama shi yana daga cikin taqwal qulub. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innahu min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama alamomin Allah, wannan girmama yana daga cikin takawa na zuciya. Don haka ne Allah ta'ala yana da sha'air daban-daban, yana abubuwan da su ma'anan sha'ira shine alama, abin da yake alamta wani abu. Allah ta'ala yana cewa inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa da marwa suna cikin alamomin Allah. Kana iya gane, ka san me safa da marwa? Duwatsu ne guda biyu. To amma sai Allah ta'ala da nasi ya ce waɗannan alamomin suna alamta Allah. Me yasa suke alamta Allah? A tarihi wata baiwar Allah ta kai ta komo tsakaninsu, tana nema ma wani bawan Allah ruwa da zai sha. Shi ne mai shi kasantuwan ita wannan baiwar Allah ita ce Hajar salamullahi alaiha, tana nema ma ɗanta Ismail salamullahi alaihi ruwa, yana jariri bayan da ta haife shi. Sai tana duba ko ta hango mutane, ta hauna ta duba, ta hauna ta duba, har ta shauɗi bakwai. Sannan sai ta ji tana jin tsoron kada kuma ta bar yaron kusa da Ka'aba, kada kuma zaki ya zo ya ci. Sai ta dawo da sai ta ga ainihin Allah ya bubbugo da ruwa daga duga da yin jaririn. Shine rijiyar Zamzam. An ce kalman Zamzam ma ita ta faɗa, da tura su ce Zamzam, ma'anan shi abin mamaki a harshen su a lokacin. To daga nan sai ya zama sunan rijiya. To kun ga shi ma Zamzam din yana daga cikin sha'airullah. Ƙaba tana cikin sha'airullah. Ana kiran ma Arfa da Mina da Muzdalifa, ana ce musu mashair. Haka ake su mashair, ma'ana duk cikansu kowannensu alamomin Allah ne. In ka duba tarihi, me yasa suka zama alamomin Allah? Sai a ce wasu na cewa ainihin ai Arfa ɗin nan ma nan ne inda Adamu da Hawa suka haɗu. Don da aka sauko su, ba an sauko su tare ne a wuri ɗaya ba ne. An saukar da Adam wani wuri ne, aka saukar da Hawa a wani wuri, ba su haɗu ba sai a Arfa. Wannan tarihi yake ba da wannan. Kuma ana cewa ainihin jifan nan da ake jifan shedan lokacin da zai Ibrahim alaihi salam zai yanka ɗansa Ismail ne, sai shedan yana ya bijiro mashi na ce, kasa inda kiran ka zai je yanka ka ne, kar ka je. Sai a ce aka ce sai ya ɗauki dutse ya jefe shi har wurare uku, sai ya zama wa'annan wurare ne ake jifa. Saboda haka mutum ya lura, duk hajji ana alamta wa'yansu abin da suka shafi wa'yansu bayan Allah ne. An bayyanta ai Arfa idan ya shafi haɗuwan wa'yansu bayan Allah. Jifan da ake ce mai jifan shaidan a wayansu wurare, saboda abin ya shafi wani bawan Allah ne ake shaidan yake bijiro masa kare je a yanka shi. To shi kuma ranan yankan sai aka maishe shi ranar biki, babban sallah. Saboda mene? Rannan ne Ibrahim alaihissalam ya yarda, ya sallama da shi akan zai yanka ɗansa, ɗan ma ya yarda. Wato ya ce masa, ya ɗaya ɗana, ni fa na ga a mafarki ina yanka ka, kuma mafarkin annaba umarni ne, an ce in yanka ka ne, duba ka gani, ya ka gani? Ya ce, ya baba, aikata abin da ka umarce ka, za ka same ni cikin masu daure, zan daure. To lokacin da ka sallama, ya sallama, ya zo ya kwantar da shi, ya ɗauko wuƙa, aka ce saboda tausayi sai ya rufe idonsa, sai ya gigara yana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya gama yankawa. Da ya gama yankawa, ya duba, ya duba haka, sai ya ga rago ya yanka. Ya duba sai ga Ismail a wani wuri guda. Shine Allah ta ce wa fadainahu bi dhibhin azim. To sai ba masu fasara suna ce dhibhin azim ɗin ba rago ba ne. Ku gane, da Ismail alaihi salam da rago, wanne ya fi? Wa ya fi? Yawa, to a ce an fanshi Ismail da rago, a ce mashi zibhin azim. Zibhin azim ba, in azim ne azamu min Ismail, haka yake nufi. To an ce ainihin a ruwaya an Allah ta'ala ya ce ma Ibrahim alayhi salam ne ya yanka ɗansa. To sai ya ce ya ta yi masa tambayoyi, a cikin tambayoyi ya ce masa, wa ka fi so a duk cikin duk halitta? Ya ce manzo Allah Muhammad ɗan Abdullah. Shi Annabi Ibrahim ya ce ɗana Muhammad na fi so a dukka ce. Ya ce ai, ya ce to da ɗanka da kuma ɗan Muhammadu, wanne ka fi so? Ya ce na fi son ɗan Muhammadu. Aka ce to yanzu an za a umarce ka da yanka ɗanka. Yanzu in yankan nan ɗaukaka ne, naka ne ya fi ɗaukaka ka yanka ko na Muhammadu? Sai ya ce na Muhammadu. Sai ce to shikenan, yanzu da ka yanka da hannunka da a ce maƙiyinka ne ya yanka, wanne fi ɗaci? Sai ya ce gara maƙiyina ya yanka. Shi ne wa fadainahu bi dhibhin azim. Sai ne sai aka ce to dan Muhammadu ne za a yanka, shine Hussein alaihi salam, aka yanka shi a Karbala. Shine wa fadainahu bi dhibhin azim. Kun ga duk ina ba ku bayanin cewa za ku cewa duk wani abu da ake girmamawa na sha'anin addini, za ka ga yana da dangantaka da wani bawan Allah ne. Kun ga babban sallah da muke yi, muna bikin tunawa da ranan da Annabi Ibrahim ya sallama akan zai layya da ɗansa. Wannan wanda Allah ta ce inna hadha la huwal bala'ul mubin, babban bala'i ne. Sai ya zama an gwada Ibrahim, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ya Ibrahim ka gazgata abin da umarnin da aka baka, don an nuna mashi a mafarki ne kuma yadda yayi. To muna iya cewa Ibrahim alayhi salam ya yanka ɗansa, muna iya cewa haka nan, saboda mene? Ya riga ya gigara wuka, ko ba haka ba ne? Ya gigara wuka, Allah ne ta'ala bai yarda cewa shi za a yankan ba. Sai ne aka ce bayan nan ya ji takaicin me yasa ba a ƙyale shi ya yankan ba, aka ba shi aka yanka rago. Sai ne manzo Allah ta'ala ke ga mashi to ga dalili, da ɗanka da ɗan Muhammadu wanne wa ka fi so dai a cikin mutane? Ce Muhammadu. Ɗanka ɗansa wanne ka fi so? Ce na fi son ɗansa. To da a ce in girmama ne yankan, da a ce ka yanka ɗansa da naka, wanne za ka fi so? Wanne fi girma? Girman lada ce gara ɗansa. Ce to da ce maƙiyinka ne yanka shi ko kai ne ka yanka, wanne fi? Ce gara maƙiyina don ya fi ɗaci. To za ka ce to shi ne an fanshe shi da ɗan manzon nan, shi za a yanka. To kun ga sai ya zama ainihin babban sallah yana da kin sha'irillah, aka aje mana sunnan yanka rago. An fahimta ai. To ta yi mutum ya ce mana to ai kuna faɗin wannan duk gaskiya ne, haka ne, to amma wa ya ce muku koyi maulidi? Sai mu ce eh, kai ne ba a ce maka ba, kai a naka a inda ka shawo addinin naka, mu a namu an ce ai. An fahimta ai. Kai ba a ce maka ba, saboda haka lazim ne sai mun gamsar da kai akan namu, ba sai kai naka mai namu ba. Amma alhamdulillah yanzu dai ma bari ma musu ma raddi ma mun ƙyale su kawai, suna ganin abin da suke gani. Saboda haka muna iya cewa ranar maulidi ma yana cikin sha'airar. In ma za a ce mana ma wanne ne wani iri ne ma ya fi, sai mu ce muku na irin maulidin ma ya fi. Saboda mene? Ibn Sayyid Ibn Dawus yana cewa daidai gwargwadon murnanka a ranar haihuwan wani bawan Allah, daidai girman wannan bawan Allah a wajenka. To ku gwada ka ga girman manzo Allah. Kwatanta misali a ce ana maulidin Annabi Nuh ko Annabi Ibrahim ko Annabi Musa ko Annabi Isa, ana maulidin su, ba a ranar farin ciki ba ne? Yau idan aka ce ga fiyayyen halitta, shugaban manzanni, shi kuma ana maulidinsa, kaga wanne ya fi kenan? Daidai girman murnanka a ranar haihuwan bawan Allah, daidai girman bawan wannan bawan Allah a wurinka. Saboda kun ga ba za mu taɓa fifita wani kan manzan Allah ba, kuma za mu taɓa murnan da ya wuce ran da za mu yi a lokacin haihuwansa. An fahimta? Sai ya fi mana ma dukkanin idodi, saboda murna ta fuskacin murna, saboda ranar muna murna ne. To wannan maulidi kenan. To abin da har wala abin da maulidi yake tunatar da mu, yana tunatar da mu cewa shi manzon nan fa ya zo da saƙo kammalalle cikakke, kuma ya ɗora al'umma a kai cikin shekaru 23 da yayi yana isar da saƙo, ya bar kammalallen addini cikakke. To a yayin da ya bar duniya, don ya gama saƙonsa, a magana ta a ranar Ranar wafatinsa nake cewa Allah Ta'ala aka yi shi da abinsa, tunda manzo Allah an aiko shi da saƙo ne kuma ya kammala saƙon, shikenan sai tafiya ya zuwa rahamar Allah. Zuwa koma ga rahamar Allah ya fi gari, ya fi ya zauna a nan. Ko da ke mu da za mu so ya daɗe yana zaune, don ya bar al'umma, amma al'umma kuma ta shiga matsaloli bayan shi. Ba shi ne matsalan ba, al'umma ce ta jefa kanta a cikin wa'yan, wanda kuma har yanzu muna na cikin matsalolin da al'umman ta jefa mu bayan shi. Saboda haka ainihin rashin sa ya zama kuma har wala a lokacin jaje. Haihuwansa ya zama abin murna, wafatinsa ya zama lokacin jaje. To kuma in kana son mutum, kana murna da murnansa ne, kana bakin ciki da bakin cikinsa ne. Saboda haka ya zama mu a lokacin murna muna murna, da lokacin haihuwar manzon rahama sallallahu alaihi da saƙon da ya isar. To muna cewa to saƙon nan da ya isar ya kuma bar al'umma akai. To tambaya, a wani miƙidari ne a yau al'umman nan take akan saƙon? Ka dubi saƙon annabi, to ka dubi al'umman annabi yanzu a yau. Kun ga dai da al'umman ta koma ko? Kun ga yau shi manzon nan ba shine ya kamanta al'ummansa da cewa ya ce misalin al'umman musulmi kamar jiki guda ne. In wani ɓangare nasa ya yi ciwo, to duk sauran ɓangarorin jikin za su koka da rashin bacci da kuma zazzaɓi da zugi kenan, wato saharwar humma, ainihin rashin bacci da kuma zugi. A misali, idan ɗan yatsa ke ciwo, duk jiki zai amsa. Idan ido ke ciwo, duk jiki zai amsa. Ko ina, ko haƙori ke ciwo, an fahimta, kila waɗanda suka taɓa ciwon haƙori akan taɓa wani ciwo ya fi tsanani a cikin cutuka, wasu ce maka na yatsa ya fi kowane bala'i, wasu ce ina ai bai kai na ido ba, wani sai wani ce ina bai kai na haƙori ba. Kowa yana faɗan nashi experience ɗin ne yadda shi ya ji. Wani kuma ce ina ba duk cikinsu ba wanda ya kai ciwon ciki. Wani kuma ya ce ai ba wanda ya kai. To dalili saboda duk wani ɓangare da ya ciwo, duk gaba ɗayan jikin ne ke ciwo. To haka manzo Allah ya kamanta al'ummar musulmi, ma'ana idan aka taɓa wani ɓangare ya kamata duk sauran ya koka ne. To amma sai muka ga a yau ana mazzaka al'ummar musulmi, amma sauran al'umma suna zaune shiru. Muna ganin inda aka rutsa da al'ummar musulmi nan Palestine da kuma hususan ma Gaza, ake tun ana masu irin da ana irin kashe-kashen a shiga da bindiga a yi harbe-harbe, sai yanzu ana yi da jiragen sama da masu mai matuki da mara matuki. Sai aka zo kuma yanzu bayan an rugurguza ko ina a raguzan gidan da suke zaune ma ba a ƙyale su ba, sai ya zama yanzu kuma aka datse masu hanyar lantarki, aka kuma aka katsa lantarki, aka katsa network, aka katsa ruwa, aka kuma hana a shiga da abinci, aka hana a shiga da magani, aka kai hare-hare asibitoci da masallatai da gidajen kwana da kasuwanni, ba abin da aka bari. Sannan yanzu an hana komi da komi, yanzu ana yin watar da su. Mutane na mutuwa saboda yunwa, jarirai na mutuwa saboda rashin madara. Haka ake yawon yaro a rasa yadda za a yi, don shi abincinsa ba irin wanda sauran mutane ke ci ba ne. In ma sun samu, don in suka wani lokacin suka sami garin fulawa suka kwaba su yi khubz, shi ba za a ba yaro khubz ba, shi abincin shi daban ne. Saboda haka in bai sami irin abinci cikansa ba, haka nan sai ya mutu. Haka nan kuma mutum a ji masa ciwo, a je da shi asibiti ba magani, ga likita amma ba magani, ko ma ana nan asibitin ma a harbi asibitin, a katsa wa'insu sassa, a zama komi ma babu makamashi, mai kenan da sauransu, ba komi. Haka nan ana yin wata ana yanzu yunwa ya zama makami na yaƙi, ana kashe mutane. To amma abin mamaki, ga makwabta kusa-kusa da su na al'ummar musulmi suna ci suna sha, amma ba su damu. Lallai akwai wanda ba su damu, don akwai wani da yawon mumbari yana magana, kuma abin takaici a haramin Makka wai yana magana, shi liman ya ce dama yunwa tana da fa'ida, takan taimaka ma ruhi. Muna fata wannan abin halin da 'yan Gaza suka shiga ya zama sun amfana da wannan yunwa da suke ciki. To amma mu dole ba abin da za mu yi illa abin da wali al'amur ya ce, saboda shi wali al'amur yana iya hango abin da baka hango ba. So tun da wali al'amur ya ce shi ba ruwansa ma da Falasɗin, Waye waliyul amr? Da wannan da ya ce waliyul amr, ya ce waliyul khamr dai. Don shi a wajen maganar shi wannan limamin a haramin Makka fa yake cewa, to yanzu anya da za a sai da giya a wasu sassa na ƙasar nan, to wannan kuma kada wani ya ja da wannan, saboda waliyul amr ne ya ce ai, kuma wajibin ne mu biya ga waliyul amr. Ce waliyul amr ko dai waliyul khamr. Akwai khamrul musulmi ne? To inda akwai khamrul musulmi ne, shine wali khamrul, ya zubillah, dama babu khamrul, ko akwai khamrul musulmi na? To wali khamr ne shi. To shine wai abin da ya ce shi za a yi. Wato kenan ba ruwan su, tun da dai shi wannan ya ɓalo ce shi ba ruwan shi da wani Falasɗina. Kuma cikin taswiran da waɗannan mutane suka zana, suka ce Isra'ila babba, to ya haɗa hadda arewacin ƙasar da ake ce mata Saudiya, ya haɗa da arewaci, har ya haɗa da birnin Makka da Madina, duk yana cikin ƙasar da suka zana. Sun ce daga Nilu ne zuwa Furat shine ainihin ƙasar da aka yi musu alƙawari. Su ma faɗin wurin suke, kuma da can suna ɓoye maganan nan, yanzu sun fito da abin asari. Da can ana faɗa a ɓoye ne, yanzu alaniyatan suke cewa manufansu shine kafa Isra'ila babba daga Nilu zuwa Furat. Su kuma da taswirin da ya nuna ta ɗibi Nilu, ɓangaren Nilu na Misira kenan, ta ɗibi arewacin Saudi Arabia wanda ya haɗa da Makka da Madina, kuma ta ɗibi kusan dukkanin Lebanon da wani ɓangare na Turkiya, ta ɗibi Syria da Iraq zuwa Furat, da kuma Urdun, duk kusan ma da Urdun duk gaba ɗaya. Kai ma kuma in suka yi wannan kila ma su gaba ishe su ba ai, sai sun ƙara. Ko ba kan tun sun ayyana wa'insu ƙasashe da suka ce sai sun rugurguza su, kuma yanzu mun san sun rugurguza guda nawa. Libya na ciki, sun rugurguza ta. To yanzu suna kan Sudan da kamar zakata. To na san in kuna da labarin yanzu abubuwan da ake yi a ƙasarmu, don dole ana magana ku da Hausa ne, zan koma da maganan zuwa gida. Don a can gida ɗin yanzu an jefa mana rikicin da ake yi, har ana ba da bindiga ana gwabzawa. An yi wa'insu mutane da aka kira su mahara, ko a ce masu 'yan bindiga, ko a ce wai bandits, suna kai hare-hare su kashe-kashe. To yanzu kuma sai aka ƙirƙiro masu kiraye-kirayen cewa ai kashe-kashen nan wai na ƙabilanci ne, wai tsakanin Hausawa ne da Fulani. To yanzu ana zuwa a kitsa musu cewa yanzu akwai rigima, dama rigingimu da ake ta kitsa mana waje iri-iri. Akwai na ɓangaranci kudu da arewa, akwai na bambancin addini a ce Kirista da Musulmi a yi faɗa, akwai kuma na ƙabilanci tsakanin ƙabila da kaza kaza da kaza duk ba. To shine ciki ma aka ballo da cewa akwai na Hausawa da Fulani. Sannan kuma banda wannan kuma akwai a cikin addinin ma an shiga an rarraba, an ce akwai wancan yan kaza ne, wancan yan kaza ne. Kuma kowanne in ka ji maganganun da yake yana fidda wa'ancan addini ne, kuma yana cewa ai jihadi a kawar da su. Ai to kaga kenan in suka zo Najeriya abinda za su yi zai fi ma na su da muni. Waya zuwa ba mu fatan ya auku insha Allah, kuma insha Allah ba zai auku ba. Amma dai manufansu kenan in suka zuwa su mazzaka. Yanzu ba su buƙatar su mazzaka din, suna ɗiban abin da suke ɗiba lafiya lau. Amma hanyar abin da suke buƙata kawai, in akwai zinariya a wuri, a je a tada bala'i a wurin inda zinariyan yake, a tada mutanen wurin, a je a riƙa ɗiba. Yanzu abin da suke kenan, an tada mutane sai a je a kwakwale ƙarƙashin gidajensu. Akwai wanda aka kore su a ƙauyukansu, da suka koma sai suka ga ramuka a gidajensu an tona, ana ɗiban zinariya. To shi ne abin. To yadda su wa'annan mutanen ba su damu ba ko da ma mai za su jefa mu, abin da ya kawai su buƙata su share mu ne. Akwai ma ɓalo-ɓalo ma wanda ya taɓa cewa su mu ba mu damu da ku. Wani profesa ne ga to yan Najeriya suka je neman taimako a lokacin da ake yaƙi, ina zama 167. Sai ce kun zo kuna neman taimako ne don ƙasan ku, ko sai ce mu ba mu damu da ƙasan ku ba, mu da abin da muka damu da shi ne dukiyar da ke ƙarƙashin ƙafafunku. Inda za mu sa robot ya kawo mana dukiyar, ba za mu damu, za mu iya share ku gaba ɗaya, wato mu kawar da ku gaba ɗaya ya zama ba ku.
Mu ɗibi arziki da ke ƙarshen wannan wurin, shi ya dame mu. Amma ya ce ƙasan ku ta bambanta saboda kuna da mutane masu yawa, kuma kuna da haziƙan mutane. In muka ƙyale ku kuka zauna lafiya, shekara 20 za ku zama Japan. In sun hana mu zama lafiya, saboda in muka zauna lafiya za mu yi arziki, za mu ci gaba, kuma ci gaban mu zai zama muna da ƙarfi, mu zama cikin ƙarfafan duniya. Amma su taɓa yadda ba. Sai dai to ya za su yi su cusa mana rigingimu? To yanzu al'umman musulmi duk inda aka je abin da ake jefa ta ke a rigingimu iri-iri. Yawa. To wanda ya fi muni ma a cikin addinin, wanda akan sa katangar nan da ake cewa wancan shi zai musulmi ne, amma musulunci shi bai mai shi musulmi ba, ba musulmi ne cikakke. To wannan irin barna, Allah da ya sauke. Daidai wannan lokaci na maulidi lokaci ne da ya kamata mu tattauna dangane da wannan, kuma shine saƙon makon haɗin kai da muke yi na neman a kusanto da juna, a fahimci juna, mu fahimci matsalolin mu, fahimci kuma suwaye maƙiyan mu, mu fahimci ya za mu magance waɗannan matsalolin, kuma ya za mu zama dunkule guda na fuskantar maƙiyan mu. To da yake nan ba a gida nake ba, na san saƙon za su je a gida. Na mai ɗan saƙon da za a aika wanda za a samu, za a saka mu mutane a yau su gani, kuma yanzu ba da jima ba za ku gan shi an ɗora a media. To da yake ku kuna nan ne, duk lokacin da na zo nan nukan faɗi wani saƙo ga 'yan uwa da suka zo karatu a nan, cewa mun sani al'ummanmu tana ƙishin ruwan sanin makarantar Ahlul Bait alaihi musallam, domin tun shekara da shekaru akan wani abu aka ɗora mu. Yanzu ne muka fahimci akwai ashe gidan annabta na da makaranta. Yanzu kuma muka gano ilmummukan da ke cikin karatun, kamar yadda Imam Jafar Sadiq yake cewa ku riƙa nuna ma mutane zantukan mu ne sai su so mu. Wato in aka koyar da mutane zantukan a'imma, a lokacin za su gane su waye a'imma. A kasa akwai wani littafi wai shi Usudul Gaba, zakokin daji, wato ba a san su ba, yana waɗansu gwaraza ne a wajensa. To babu Usudul Gaba irin a'imma. Al'umma ta maishe su waɗansu wanda ba a sani ba. In ana faɗin waɗansu abubuwa dangane da su, kamar wani abu ne kamar yin sai abin ya zama ka baƙo. Wato ina wani an su abin gaskiyar magana, inda mutum zai karanta, inda yana da ilimi, inda mai ilimi ne ya karanta, to zai lalle abin zai girgiza shi. Na taɓa ganin wani na karanta wani ɓangare, na makaranta a gurguje wajen lokacin da nake sharhin Nahjul Balaga. Imam Ja'far Sadiq ya ga wani likita ba Indi, Hindi. Shi likita ne, masanin likita, aikin an san da aikin likita, muna cewa mace likita, wato ma'ana shi masanin jikin mutum ne da cututtuka da magani. To sai Imam Ja'far Sadiq sai ya ce masa, da ni da kai wa ya fi sanin aikin bayan sai ce medicine, dan da Hausa mai ake ce ma wannan ilmin magani ko ban ce na likitanci, an gane. Kamar sai ce masa, da ni da kai wa ya fi sanin likitanci? Sai ya yi dariya ya ce, a haɗa ya za ka kwatanta kanka da ni? Fa likita ne, kai kuma ba likita ba ne. Ya za ka ce da likita da ba likita ba ya fi sanin aikin likita? Yawan likita sai ce, to ai ni likita ne, kai kuma ba likita ba ne, ya ma za a kwatanta? Dole ni na fi ka sani mana. To sai Imam Jafar Sadiq sai mashi tambayoyi guda 50. To kowanne ban sani ba shine ansansa. Daga ciki tambayoyin akwai, me yasa maza ke da gemu, mata ba su da shi? Ya ce ban sani ba. Ya ce me yasa aka yi ma mutum idanu guda biyu ɗaya ana? Ya ce ban sani ba. Me yasa aka yi ramin hanci guda biyu? Ya ce ban sani ba. Me yasa aka yi kaza ba kunnuwa suka zama ɗaya na nan ɗaya na nan? Sai ya ce ban sani ba. Ya ce me yasa? Ya dinga sai da ya tambaye shi duk tambayoyin nan guda 50, ya ce ban sani ba. To sai ya dawo yana gaya masa. To cike wani amma mamaki akwai wanda ya ce inda ba don Allah ya haka nan ba mutum zai zama mahaukaci ne. Ni ba zan iya kawo muku wannan ilimi, yana nan a rubuce ne. Wato da yasa Allah ya yi balansin abu kaza, inda ya yi kaza ba haka ba ne mutum zai zama mahaukaci. Dan yasa Allah ya aje kunni a inda ya aje, inda ba ne aje ba mutum zai zama kurma ne. Addinin yasa in yi da kaza ba yi kaza, in ba haka ba, inda ya sa ido ya aje inda ya aje, in ba dunna ne ba zai gani ba. Dan yasa ya mishi dinga baya mashi bayani. Sai likitan ya shiru, ya ce kai ina ka san wannan ilimi? Ya ce na ji ne wajen ubana.
Wanda ya ji daga wajen nasa uba, wanda kuma shi kuma ya ji daga wajen manzan Allah da Allah wanda ya halicci mutum ya aiko shi. Sai wannan likitan ba inda ya ce, na yadda, na tabbatar lalle wannan ilimin ya fito daga wajen Allah ne, na yadda wannan kakan naka manzan Allah ne. Wani so ista alimata in suka gan sai ka sha mamaki, wa'annan ilmumukan suna nan a suna nan a rubuce. Kamar wani wanda aka ce wani likita kuma wani masani kai a Birtaniya shekarun baya ya taɓa cewa da a ce Amirul Mu'minin yana nan da mun huta da research, sai mu je kawai mu ce mashi Amirul Mu'minin ya kai ce wai lokacin Turawa na sa hula mai tulluwa. Ni a wayo na san Bature yana sa hula mai tulluwa, an bayyanta ai. Wani akabab ya ce da ainihin kubbobi don su hulunan su lokacin masu tulluwa za ku gan shi a in ana ko a fim za a nuna Turawan mulkin mallaka sun sa wata hula tana da tulluwa kamar malfa mai tulluwa. Zai ce da wa'annan akbab din don shine shigan Turawa da sun cika haramin Najaf, don wato scientist sun je su tambayi mai ne kaza, don kawai zai gaya musu ne kawai. Ya ce sai a ɗauki lokaci mai yawa ana research, ashe shi Amirul ya riga ya ba da ansa. An ce a zamanin sa wani mutum yana research dangane da yana so ya gane bambanci tsakanin halittar ruwa da halittar tudu. Yana ta duba, yana wannan halittar ruwa ne, wannan halittar tudu ne, wannan yana ta bambantawa, yana ga sai Amiru ya ce mashi ai ba sassauƙan abu ne, duk halittar ruwa ba ya da kunni, fatan kunni na komin girmansa ko whale ne za ka ga bai da kunni, wa yana da kunni amma rami ba fata. Ya ce duk na tudu kuma yana da fatan kunni. Simple. Kaga sai ka je kana research. Duk abin da ka gan shi da fatan kunni halittar tudu ne, in ka ga baya da kunni sai rami na ruwa ne. Sai to shi kenan, wato irin wannan sai da a ce lokacin Amiru mai kawai research ya zama cikin sauƙi, scientist sun huta. Kaga ko ba lura ba, kaga lokacin an ce a lokacin Annabi Suleiman shi yana akwai tsuntsu alhuda huda wanda yake kawo mashi labari, kuma alhuda huda din ya in ya dubi ƙasa yana gane inda za a sami ruwa, sai ya ce mashi daidai nan, sai a tona a sami ruwa. Shi Amiru Mu'minin ya fi alhuda huda din, za ka kwatanta shi da alhuda, ya san inda ruwa yake. Har yanzu akwai inda ya je tona Abyar Ali, suna nan wajen Muzdalifa, tun lokacin sai ya je tattona daidai inda ruwa yake, Amiru Mu'minin yake tona, don yana gan ruwan ne. Shi ne mai cewa ku tambaye ni kafin ku rasa ni, don na fi sanin hanyoyin sama fiye da nan ƙasa. Ba mu san ba, mutane ba san sama na da hanyoyi ba. Yanzu dan adam ya gano ashe akwai hanyoyi a sama. To ya ce ya fi sanin na sama din fiye da na ƙasa. To da a ce mutane sun bi koyarwan a'imma, shi kenan sun warke. Ban ce muku ba za a yi bincike ba, da ma da ya sauƙi kawai sai zan da mun fitar da scientist wanda su yi mana abubuwa daban-daban daga koyaransu. Alhamdulillah an gwada a ai an dan gwada a nan ko an gani ko da aka dan kwama aka tsokana, ai an gani ko ai an gani. Ai yanzu wasu sun tsodana hannunsu a rami sun ji cizo, kunama ta ɗana musu. Yanzu kaga suna nan suna ku sake mai da hannun ku gani, saura na maciji, kunama aka ɗan turo, ko in ce ɗan ƙwaro, ɗan ƙwaro aka tura muku, ku sake mai da hannun ku gani, ku je na kunama, ku sake ku je, sai ƙarshen ku sai ya zo. Wannan duk baraka sai yasa ka wasu ka hakiki ce wai ai ba wai saboda addinin su mai ce kai malam ƙyale mu kaji. Wai ai wani yana cewa ai ga China ta ci gaba, ga Rasha ta, ai zuwa musulmi ba ne. Wai yana ƙoƙarin wannan ci gaban wai ba saboda addinin mutanen ce. A'a, ka gane wannan technology din daga Allah ne, domin cikin gajeren lokaci aka yi wannan. Zama ko dan misalin wani abin na karanta na ga mutane wani ce wani ne ya ce ya sun ji an kai su course, dan Iran ne, an kai su course Rasha na wani makami da ake harbawa, wani missile. To sai ya tambayi wannan Barashin, in muna so mu kera irin wannan missile din ya za mu yi? Sai wayan Barashin ya dariya ya ce ai kafin ku kai ga kera wannan sai nan da shekara 100.
A wannan ƙirar Rasha ne kawai, ku kafin ku kai ga wannan mustawa ɗin sai nan da shekara 100. To shi wannan da ya dawo sai ce sai ya je haramin Imam Rida ya yi itikafi, yana roƙon Allah ya buɗa masa shi ma ya irin wannan makami. Ya ce sai kawai wani tunani ya zo masa, da ya zo masauki sai ya ɗauki alƙalami kawai sai ya zana wani abin. Sai aka je sai aka ƙera wannan, da aka harba sai ya nunka na Rasha so 20. Shi sai Rashawa sai da suka sha ma ya ko kai haka, ce ato kai da kake cewa nan sai nan da shekara 1 za mu kai nan, to ko kwana 100 ba mu yi ba mun yi. Wannan shine ake ce technology ɗin Allah. Yawa. Su ma kansu sun sha mamaki, wannan irin ci gaban ta haka haka nan ne. Ka ce ku zauna nan dai, al'amari ne na Allah, ko ku yarda ko kar ku yarda. Al'amarin Allah ne, hannun Allah ne ke cikin al'amarin, kuma shiriya ne na Allah. Kuma kun ga kaɗan ma kowa gani insha Allah azim. Allah ya gaggauta bayyanan da wanda bayyanansa ne ma za a samu mafita. Ƙarshen makiya ya zo, adalci ya tabbata. Wayannan duk abin su abubuwan nan su kwaranye, mu sami izzan da ba za mu ga irin ta ba insha Allah. Muna fata ya zama muna nan za a yi don an kusa. In kuma Allah ya ɗauki ranmu kafin lokacin, Allah ya dawo da mu a yi da mu insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.